إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyanmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan maraice na Juma'a, 1 ga watan Zulhijja, wata na 12 shekarar musulunci, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1445, wanda ya daidai da 7 ga watan 6 miladiya shekara ta 2024. Yawwa, kamar da kuka sani, karatunmu na wannan littafin mai albarka, Al-Ahkamu Sultaniya wal Wilayat Diniya, na shekhin malamin nan Abil Hassan Ali ibn Habib Al-Mawardi, littafi mai magana game da tsare-tsaren mulki a musulunci, wanda muna babi na 18, wanda wannan babi yana magana akan waton taska ta gwamnati, yadda ake tsara ta, yadda ake raba kuɗaɗe na al'umma. Mun dai ji tun daga farko, ashe diwan, kalmar diwan ba kalma ce ta Larabci ba, kalma ce ta Farisa, aka larabtantar da ita, aka maida ta cikin Larabci. Aidiyan ma na diwan ɗin daga gare su aka aro. Mun ji maganganu kusan guda uku, amma dai duka maganganun guda uku suna komawa akan cewa lallai diwan idea ce ta mutanen Farisa, kalmar ma kalma ce ta mutanen Farisa. Mun ji dalilan da yasa Sayyidina Umar ya yi wannan tunani, musamman lokacin da Sayyidina Abu Hurairah radiyallahu anhu ya zo da kuɗi masu ɗimbin yawa daga Bahrain. Sai Sayyidina Umar ya yi shawara domin yadda za a kasafa kuɗin nan, yadda ya kamata a ɗauki rekod, a yi adalci wa al'umman musulmi. Muna cikin bayani na yadda za a kasa, yadda kowa za a yanke mashi albashi da kuma abubuwan da ya kamata kowa ya samu, tun daga shugaba har ministocin shi har talaka na ƙasa, yadda kowa za a bashi hakkin shi. Sai zama lokaci ya ƙure muna. Da iko Allah za mu ci gaba da wannan bayani, wannan a shafi na 256, 256, a wannan paragraph ɗin a tsakiyar shi. In kun ga inda malam ya ce warawa Zaid ibn Aslama. A'udhu billahi samil alim min ash-shaytanir rajim min hamzihi wa nafsihi wa nafthihi. Bismillahir rahmanir rahim. Malam ya ce warawa Zaid ibn Aslama an abihi أن بني عدي جاءوا إلى عمر فقالوا إنك خليفة رسول الله صلى الله عليه وسلم وخليفة أبي بكر، وأبو بكر خليفة رسول الله، فلو جعلت نفسك حيث جعلك الله سبحانه وجعلك هؤلاء القوم الذين كتبوا. فقال بخ بخ يا بني عدي، أردتم الأكل على ظهري وأن أهب حسناتي لكم؟ لا، ولكنكم حتى تأتيكم الدعوة وأن ينطبق عليكم الدفتر، يعني ولو تكتبوا آخر الناس. إن لي صاحبين سلكا طريقا فإن خالفتهما خولف بي، ولكنه والله ما أدركنا الفضل في الدنيا ولا نرجو الثواب عند الله تعالى على أملنا إلا بمحمد صلى الله عليه وسلم. فلو شرفنا فهو شرفنا وقومه أشرف العرب ثم الأقرب فالأقرب. والله لئن جاءت الأعاجم بأمل وجئنا بغير أمل لهم أولى بمحمد صلى الله عليه وسلم منا يوم القيامة، فإن من قصر به أمله لم يرأ به نفسه. Wannan a bayani abin da ya faru da wata ƙabila da Sayyidina Umar, ana ce musu Bani Adi. Wannan ƙabila suna da alaƙa da Sayyidina Umar. Lokacin da, in ba ku manta ba, karatunmu da ya gabata, lokacin da Sayyidina Umar ya saka mutane su je su yi tunanin yadda za a tsara diwan, sai suka saka Sayyidina Umar a matsayin shi na shugaba a farko-farko, ya ƙi, ya ce waɗanda suka fi cincinta su ne me? Su ne jinin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, su ne waton zawihi, ahalu baitihi, ahalu qarabatihi, su suka fi cincinta. A nan Sayyidina Abbas, baban Abdullahi ibn Abbas, ya ji daɗin wannan magana, ya ce, ya Umar, duk da baka na kusa-kusa ga qarabatu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amma dai wannan daraja da ɗaukaka ta ƙaraba, ta kusanci da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, za ta kai gare ka. Wanda a satin da ya gabata mun ji malam ya yi magana, ya ce yana da kyau a ƙara gaya ma waɗanda suke ganin wai akwai tashin tashina tsakanin sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da iyalan gidan annabi da sahabban shi da sauransu, ko kusa. Bal ma mu duba abin da Sayyidina Umar yake faɗa a nan fa. An sa shi fa a matsayin shi na shugaba, ya ce a waɗanda suka fi daraja da ɗaukaka su ne dangin annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka duk wani wanda zai zo ya kawo maka cewa wai Sayyidina Umar ko Sayyidina Muawiya ko Sayyidina Abubakar wai suna zaluntar ahli baiti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yana son ya rena wayonka ne da ya rena karatunka, ya yi ƙoƙari ya sa maka shubha ga wanda take ɗaukuwa. Mu dai game da ni ambata satin da ya gabata, ƙwazo wannan ƙasa ɗin ya samu cewa duk waɗannan sahabbai ɗin, da Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar da Sayyidina Usman da Sayyidina Ali, a gida ma haka ake tsari. Muhammad shine na farko, sannan Abubakar, sannan Umar, sannan Usman, sannan Ali. Haka haka ne, ba mu da wani matsala da su. Sayyidina Ali yana da daraja wanda zaka ji irin yadda ake jinjina mai, Aliyu zakin fama, Aliyu Haidara, duk ɗayan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To yanzu me ake son a kawo mu mutane? A yi ƙoƙari a kawo musu rikici, a kawo musu wata aƙida ta yahudanci, ta maguzanci. To don haka mutane su lura da wannan. Bar mu karanta, inda sauran lokaci za mu ƙara bayani. To mun ji wannan Bani Adi ɗin sun zo wajen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, a wajen Sayyidina Umar, suka ce mai, ya kai Umar, kai fa khalifa annabi ne, kuma khalifar annabi kake, cewa kenan da magajin Sayyidina Abubakar, shi kuma Abubakar magajin annabi ne. Kun ji magana ta balaga, ta hikima ko? Ana son hikima wajen magana, in za ka fitar da magana ka biyo daki daki. Na farko, kai Sayyidina Umar khalifan annabi ne, khalifar annabi ne, cewa da Sayyidina Abubakar. Me yasa ba za ka sanya, za ka aje kanka wajen da Allah ya aje ka ba? Da kuma waɗancan da suka yi rubutu, waɗanda ka ba assignment, suka yi rubutu suka ce a saka ka farko farko, me yasa ba za ka yi haka nan ba?
Sai Sayyidina Umar ya ce bakhin bakhin. Ana cewa bakhin bakhin, ana cewa bakh bakh, ana iya cewa kuma bakhin bakh, duka an karanta. Kalma ce ta inkar ko kusa, haba haba, kamar ka da Hausa ka ce haba ko alama ta kalmatul inkar. Ya musa ce ko alama. Ku tsaya ku ji, ya ku bani addi. Waton kuna son ku yi amfani da ni, ku ci ta bayana, ku ci arzikina ga ahali baiti Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wanda su ya fi cincinta da wannan dukiya fiye da mu. Waton ni ku yi ƙoƙari ku yi min wayo ta baya. Wannan shi ya nuna cewa ashe shugaba ana son ya zama mai hikima, ana son ya zama mai hangen nesa. Duk 'yan da yaushe report a ce maka komai ya yi daidai, ka je ka gani da idonka. Dan shi ne cikin shugabannin ƙasar nan akwai wani minista ke gaya min, ya ce shi har yanzu bai ga shugaban ƙasa ba wanda yake da basira. Wannan shugaban ƙasan ba musulmi ba ne. Duk memon da aka kawo mashi sai ya karanta, ba wai a nuna mai a ce mai ga inda zaka sani ba. Me dalilin da yake sa ya gano cewa sai ya karanta? Shi ne zai kira ka kai da ka rubuta memo ɗin, in minista ne ko wani head of parastatal, ya tambaye ka abubuwan da bai gane ba da kuma abubuwan da yake da ɗan ƙaiƙayi domin ka yi mai clarifying. To da ana samun shugabanni suna haka, tun daga chairman na local government har gwamna har shugaban ƙasa, da yawa wata ƙarya ba za a kawo maka ba. To kun ga dai yanzu waɗannan sun so su ci gas ta bayan Sayyidina Umar, ya gane dubarar, ya ƙi yadda. An so a aza shi, ya ƙi yadda. Allahu akbar. To nan ya ce ku sani, waton da wannan aikin da kuke son ku tuttura ni, aikin da nake wa Allah sai ya zama a waton kyakkyawan aiki na sai ya tafi haka nan sudan ya ɓaci. Ya ce wallahi ko kusa la. Ku dai wannan haƙoƙin da kuke, ku jira, ku yi haƙuri, a hankali a hankali za a kira ku har a kai ga inda ya kamata shiga ku ta zo, ba wai alfarma ba. Kun gane ko jama'a ko? Yace ko da ko an rubuta ku ku ne na ƙarshe, a ƙarshe dai za ku samu. Da ana haka ga harkar mulki, komi ana bin shi daki-daki, alfarma ba ta dabaibaye mu ba. Wannan alfarmar da ake shi yasa duka abubuwan mu ba su tafiya daidai. A yanzu arewacin nan namu na arewacin Najeriya, shi yasa kake ganin alfarma ta dabaibaye, a kai mutane da suna alfarma ba su iya aiki. Yanzu duk irin waɗannan manya-manyan ma'aikatu, irin su CBN ne, irin su NNPC ne, irin ina ne, da yawa 'yan alfarma sun yawa. Waɗannan 'yan alfarma da yawan su, ko da ake kawo su, albashin da ake ba su duk yawan shi, abinda suka saba suna iya kashe a cikin sati ɗaya ne. Kuma yaro wanda ya saba shi yi bacci tun daga asuba, in ma ya tashi sallah asuba, har 12 sannan ya tashi ya breakfast. Yanzu an kai an samu mashi offer CBN ko NNPC, an ce yanzu sai ya tashi tun ƙarfe 7, ya tashi ya yi wanka, ya isa ƙarfe 8 ya mashi ofis. Ina zai yadda? Sai kaga abubuwa suna ana ta samun matsala. Ko a aika shi assignment wani gari, ya ce ba zai je ba. Da yawan su a ƙarshe dai sai su aji aiki. Waɗanda ba su aji aiki ba, ana tafiya a kore su saboda wasu matsaloli. Waɗanda ba a kora ba su kuma a zo ba za su iya ci gaba ba, saboda process ɗin da ake bi na aiki da training da jarabawar da ake yi na promotion ba za su iya yi saboda capacity ɗinsu ba waɗanda ya kamata su yi aiki irin wannan wuraren ba. Wannan da yawa shi ya samar muna hasarori a wannan manya-manyan wurare. Kai a matsayinka na mai kuɗi, kai a matsayinka na babba, ɗanka ya fi ƙarfin aikin gwamnati. Don sai ka neman mashi wata parastatal? Ka je ka yayi aiki na kamfaninka.
Ba ya zo yana bauta ba. Aikin bauta na aikin gwamnati, ku yi haƙuri, namu ne 'ya'yan talakawa, in ce haka don wani shiga na rena mashi wayo. Amma in kai ɗan babba kake, bai kamata ka zo ka yi bauta ba. Civil servant aka ce, ka je ka sa shi a matsayin ma'aikaci. Kun gani? To don haka kun gani abin da Sayyidina Umar ya ce. Ya ce ku sani ina da magabata biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallam da Sayyidina Abubakar. In ni saba musu, to duk waɗanda suka zo bayana za su saba. Ashe kenan kun ga abin da ke faruwa. Idan wannan shugaban ƙasa ya zo, wancan ya yi, sai ya ce yadda wancan ya yi kuskure shi ma sai ya yi. Yadda wancan aka yi tumasanci, aka yi nepotism, aka yi corruption, shi ma yanzu nasu ton ne. Akwai wata da ta gaya min, ta ce nasu ton ne wani shugaban ƙasa ya ci, don haka yadda waccan gwamnati ta yi, su ma sai sun yi haka. Yawa, to kun ga abin da Sayyidina Umar ke cewa. Sayyidina Umar ya ci gaba da cewa wallahi ba mu da wata daraja a duniya, ba mu neman wata ɗaukaka da lada sai wajen Allah. Duk abin da muka yi ta gefen Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, ta darajar Annabi sallallahu alaihi wasallam ne. Don haka duka da dai baza Annabi sallallahu alaihi wasallam muke rawa. Kar maganar Bahaushe. Kuma ku sani, idan muka karkace ma hanya Annabi sallallahu alaihi wasallam, wasu waɗanda ba mu ba, ba Larabawa ba ma, baƙaƙe ma a ajin suka zo da aiki wanda fi namu, wallahi sai Allah ya fifita su he da mu. Ya kawo a wani hadisi na Annabi cewa man abta bihi amalu lam yusri bihi nasabu, akan lafazin shi. Duk wanda bai tsaya yi aiki ba, zaman ka wani ko jikan wani, Allah ba zai amfani ka ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ma Fatima fa, ya ce ya Fatima bintu Muhammad, salini ma shi'ti, duk abin da buƙatar da kike da ita ki tambaye ni a yanzu. La uguni anki min Allah shay'a. Wallahi in biki tsaya ki aiki ba a gobe kiyama, wallahi ba zan iya shige miki gaba ba a gaban Allah, ban iya wadatar miki komi gaban Allah, ban iya ceton ki gaban Allah. Ya Safiyatu ammati Rasulullah, ya ke Safiya gwaggon Annabi sallallahu alaihi wasallam, ki bi Allah. Wallahi gobe kiyama in biki bi Allah ba, babu abin da zan iya miki. Don haka kun ji abin da Sayyidina Umar ya faɗa. Ya tare duk wani 'yan majalisa, 'yan ashamiya, wanda wannan shi shugaba muka ce ya kamata shi. Kada a ce maka komi daidai ne. Ya kamata shugaba ka je kasuwa ka ga me mutane suke ciki, ka ga yadda mutane suke ihu, suke cikin wahala. Kada a ce maka a komi yayi daidai, mutane sun fara walwala. Kada a ce maka an samu security. Kada ka tsaya akan abin nan naka a ce maka an samu security. Ka je ka gani haƙiƙani an samu security ko magana ce ta takarda. Wannan kenan. To mu ci gaba. Warawa Amir anna Umar radiyallahu anhu hina arada wad al-diwana قال بمن أبدأ؟ فقال له عبد الرحمن بن عوف ابدأ بنفسك. فقال عمر أذكر أني حضرت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو يبدأ ببني هاشم وبني عبد المطلب، فبدأ بهم عمر ثم بمن يليهم من قبائل قريش بطنا بعد بطن حتى استوفى جميع قريش، ثم انتهى إلى الأنصار فقال عمر ابدأوا برهط سعد بن معاذ من الأوس ثم بالأقرب فالأقرب لسعد. Amir ya rawaito cewa Sayyidina Umar lokacin da ya so a yi list, a yi recording na waɗanda za a fara ba dukiya wannan ta diwan, ya ce da wa zai fara? Sai Abdurrahman ibn Auf ya ce mai ka fara da kanka. Kun ga Abdurrahman ibn Auf ɗaya daga cikin manyan manyan sahabbai.
Sai Sayyidina Umar ya ce ko kusa, na halarci wannan a lokacin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Idan aka kawo irin wannan yana farawa da Bani Hashim, su ne baƙon na Quraish, dangin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, sannan Bani Abdul Muttalib, sannan ya ce don haka zai fara da su mafi kusanci, mafi kusanci, ƙabila ƙabila. Mun gane ko? Da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Da aka gama, an gama da Ƙuraisha, sai a zo ga Lansar, su ne masu daraja ta biyu, almuhajirun su ne daraja farko. Aka fara da ƙabilar Sa'ad ibn Mu'az. Wa ma adraka ma Sa'ad ibn Mu'az. Kun gani? Wanda al'arshin Allah, kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, girgiza da mutuwar Sa'ad saboda darajar shi. Shine sayyidul ansar, shugaban lansarawa. Kisa shi tana da abin nan ban al'ajabi, insha Allah za ku ji ta zuwa gaba. Ta ina son mu dan matsa karatun ko. وروى الزهري عن سعيد بن المسيب أنه كان ذلك من المحرم سنة 10، فلما استقر ترتيب الناس في الديوان على قدر النسب المتصل برسول الله صلى الله عليه وسلم فضل بينهم في العطاء على قدر السابقة في الإسلام والقربى من رسول الله صلى الله عليه وسلم. وكان أبو بكر رضي الله عنه يرى التسوية بينهم في العطاء ولا يرى التفضيل في السابق بالسابقة. كذلك كان رأي علي رضي الله عنه في خلافته، وبه أخذ الشافعي ومالك. وكان رأي عمر رضي الله عنه التفضيل بالسابقة في الإسلام، وكذلك رأي عثمان رضي الله عنه بعده، وبه أخذ أبو حنيفة وفقهاء العراق. To lokacin da Sayyidina Umar ya zo, abin da Imam Zuhri ya rawaito daga Sa'id ibn al-Musayyib, Sayyid tabi'in, ya ce wannan shekara ta 10 ce, muna ji ko? A shekara ta 10 ta mulkin wa kenan? Sayyidina Umar, dan ba ta hijira ba. Mun gane ko jama'a ko? Da al'amari ya tabbata aka yi wannan diwan, sai Sayyidina Umar ya tsara yadda ake fidda wannan wages na mutane gwargwadon kusancin mutane da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Amma ta me? Bayan gwargwadon kwatancin su da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ko su sai an duba wanda ya yi riga, wanda ya fi daɗewa a musulunci. Wannan shine ra'ayin Sayyidina Umar. Ko a musulunci, wanda ya daɗe a musulunci ya fi wanda ya shiga in aka zo maganar abin nan a fifitawa. Wannan yana da muhimmanci fa jama'a. Duk da cewa ra'ayin Sayyidina Abubakar da Sayyidina Ali shi dai once kana musulmi babu wani faddalawa, amma ra'ayin Sayyidina Umar da Sayyidina Usman ra'ayinsu ɗaya, Sayyidina Abubakar da Sayyidina Ali ra'ayinsu ɗaya na cewa babu fifitawa. Amma ko a littafanmu na fiqhu, kun gane ko jama'a ko? Idan aka zo ba da sallah, mu duba cikin Ishmawi, ina ga Ishmawi ne ko? Akwai wani joke na malamai, bai kamata in gaya muku shi ba, na magana abin nan na mazahif, wannan abin ban dariya ne. Amma dai ina so in gaya muku yanzu, misali idan aka zo wajen aiki ana son a yi promotion, kuma vacancy ɗin ɗaya ne, ko kila ana son a ba wannan director, duk wannan aka zo duk wasu abubuwa na fifitawa duka sun zo ɗaya, duka digiri suna da masters, dukkan su kila director finance ne, dukkan su suna misunan certificate nan ta yan finance, Baba Ali aikan duk suna da ita. Kun gane ko? Kwasa-kwasai kuma duka sun zo. To har abin da babu alaka da shi wani lokaci sai a zo a duba. Kila wannan yana da PhD, kun ga dai ga aikin civil service babu buƙatar PhD. Wannan yana da PhD, shi kuma wannan bai da PhD. To sai a samu inda za a fifita shi.
To ko a musulunci idan aka zo ba da shugabanci, ko da na sallah ne, za a sa liman. Da wannan liman da wannan duka karatunsu kusan ƙur'aninsu ɗaya, duk mahardata ne, kuma kowane yana ya san ƙira'o'i. Gefen sanin fiƙihu ɗinsu, ko shi wannan ya san fiƙihu, wannan ma duk kusan ɗaya suke. Hadisi ma haka. Kun gane ko jama'a ko? To za a zo lokacin da za a duba shin a shekaru, a daɗewa ta musulunci, wa ya fi? To wannan gaskiya matashi ne ɗan shekara 30, shi kuma wannan ya kai shekara 50, sai a ce to ya fi. Kun gane ko jama'a ko? To akwai abin da so in gaya muku, amma ba ni son irin abin da wasu ke yi na joke ina ana ɗauka, ba zan faɗe shi. Bayan karatu zan gaya muku abin da malamai suka ce inda in ya kai har abubuwan da ake iya dubawa. Kun gane ko? Mun gama karatu zan gaya muku. Kuma cikin suna na cikin littafanmu. To don haka duk waɗannan abubuwa ne na abin nan. To shi Sayyidina Umar idan aka zo wannan zai duba wasu daɗewa a musulunci. Kai, akwai lokacin da aka yi argument tsakanin Sayyidina Umar da Sayyidina Abubakar. Sayyidina Abubakar ya ce zai daidaita, za mu ga nan. Sai Sayyidina Umar ya ce, "Haba Abubakar, ya zan daidaita daraja ɗaya da wanda ya yaƙi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, sai da aka zo fatahu Makka ya musulunta, da wanda shi ya tema tare da annabi ya yaƙi, ba yaƙa annabi ya yi ba, tare da annabi ya yaƙi?" Sayyidina Abubakar ya ce mai, "Ya Umar, wannan abin don me? Al-islamu ya jubbu ma qablahu. Musulunci yana shafe abin da ya gabace shi, mai wucewa ta wuce, a bar tuna wannan." To me za mu iya fahimta cikin wannan argument na su waɗannan sahabbai? Wannan shi ya nuna maka sahabbai ashe ko da suna saɓani tsakaninsu, za su yi resolving ɗin wannan saɓanin in amicable way, ba irin da yawa irin ɗalibanmu na ilimi ake ba. Yanzu kana ka ji wani yayi magana abin nan, kai ma sai a sa maka kyamara, kai mashi kwas, kai mashi cin mutunci. Maimakon wani abokin shi ne fa, yana iya buga mashi waya ce, "Wani, Allah ina son in zo mu yi munazara da ni da kai." Ba zai yi ba. Shi ma in ya ji yayi, shi ma gobe ya ji raddi. Wala ni ina mamakin fa irin waɗannan ɗaliban ilimin, dan ban cewa malamai, wai har suna da lokacin da suke sauraron ƴan uwansu fa, har lokacin da wai har su ji wani ya ce kaza, har su bibi wani. Ina mamaki fa. To don haka kun ga irin yadda ashe ko da shugaba ko kana shugaba, ashe ana iya tattaunawa da kai, kuma tattaunawa ɗinka ba shi ke nuna ana ƙiyayya da kai ba. A'a, gyara kayanka bai zama sauke mu raba. Mun ga abin da ya faru majalisa satin nan da ya wuce da ɗan majalisa Adamu, Sanata Adamu Aliero. Ana magana wannan cattle ranchers ɗin nan, me ake ce mashi da Hausa? Burtali. Allah ya saka mashi alheri. Wallahi jiya ƙarfe 2 na dare litta da wannan yaron, nace samin kyamara, saboda abin za mu yi magana ce bayan abin nan. Ƙarfe 2 na dare ina bibiya abubuwan nan na ban takaici na 'yan majalisa ɗinmu. Ya tashi yana magana, yana gaya mashi bayani, wai shi ke cewa wai kana argument ne da ni? Sai ce ba argument ne ba. To bai argument da kai saboda ni duk wani mataki da ka hau ya hau. Sannan kai is mene a abin da suke cewa among the equal, ya turancin da suke first among gobe kana iya zama kai ma ka zamo abin nan floor member. Don haka jama'a, ya kamata mu fahimta a koda yaushe, ba wai don kai ka tattauna da mutum ba wai ba shine baka son shi ba. Wani lokaci soyayya da abin da shi ke sa kai attacking ɗin mutum. Amma mafi yawa munafuci ya dabaibaye mu, da son duniya ya dabaibaye mu, ba mu iya faɗin gaskiya. Komi an kai mun zama 'yan abi yarima a sha kiɗa. Jiya Na je wajen ɗaya daga cikin manyanmu akan waɗannan abubuwan da suke faruwa. Ni ce mai wannan abubuwan ya kamata a kira 'yan majalisar mu a yi musu magana, su san ciwon kansu, su san abin da ya kamata su. Ya ce, "Malam, ka ga wannan kujerar nan, wannan kujerar?" Nace ya ce wani ɗan majalisa ya zo yake gaya min, sabin ɗan majalisa. Ya ce zan kira shi in mashi magana. Wai shi yanzu kuɗi suka zo nema. Billahi la ilaha illa huwa. Zai kira shi ya gaya mashi wai kuɗi suka zo nema. Kuma su a shirye suke su ba da kuɗi. Don haka a taƙaice dai jama'a, ni ina ganin tattaunawa da mutum a fitar da ra'ayi, ko shugaba ne ko mi, ba shi ke nuna argument ba, ba shi ke nuna cewa kana ƙiyayya da mutum ba. Kuma shi ma shugaba kada shi ɗauki wannan. Duk wanda yake da superior argument sai ya zama ya dawo. Annabi sallallahu alaihi wasallam an tattauna da shi, an zo yaƙi, annabi ya ce a tsaya nan. Sai ɗaya daga wani cikin jarumawa ya ce, "Ya Rasulallah, wannan wurin da muka muka ce mu tsaya, wahayi ne Allah ya ce mu tsaya, wanda in wahayi ne Allah shine alimul gaibi, ba a canzawa, ko kuma ra'ayinka ne ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam da strategiya, strategic abin nan, strategy na yaƙi?" Annabi ya ce ba wahayi ba ne, ni tunani na ne abin da ya ce. To in dai tunaninka ne ya Rasulullah, ina ganin nan is not strategic place zai kamata mu tsaya, mu matsa gaba. Ruwan nan da suke gaban mu, mu sa ruwan baya. Idan muka hargage su za mu dawo mu sha ruwa mu abin nan. Ya faɗa mai dai hikima ta a yi a matsa gaba. Annabi fa sallallahu alaihi wasallam, to balle kai. Don haka ko kusa kada wani mai mulki ko kana kan wata kujera wai ka ɗauka dan mutum ya tattauna da kai ya abin nan, kaka ɗauke shi ƙiyayya. Ko yaronka in kana da abin nan ba su dama. Ah, yanzu wannan yaron da kake abin nan, wallahi jiya na yi ta ƙoƙarin kada in tada yaron nan shi min ɗaukar bidiyo saboda suna zuwa makaranta, amma ban iya ba, ban iya ɗaukar ba. Mawashi ba ta iya ba, ni ta da shi ce gwada me ake, me ya ake. To don haka ba wai shi ke nuna wai don ka sauko akan ra'ayin wani ba wai shine girman ka ya faɗi, nan ma daraja ka take. Allah ya sa mu dace. To don haka mu tsaya nan, wani sati za mu ji argument, tattaunawa da aka yi tsakanin Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar. Sayyidina Abubakar da Sayyidina Ali suna gefe ɗaya. Sayyidina Umar da Sayyidina Usman suna gefe ɗaya, suna da wannan ra'ayin. Kuma kowannen su da ya zo a mulkin shi yana nan akan ra'ayin shi, ya bi wancan ra'ayin, ya zo a mulkin shi kuma ya tafi akan ra'ayin shi. Don haka wannan shi ya nuna kenan ashe ana iya canza policy wanda shi shugaba ke ganin yafi, kuma ba shi ke nuna ka walwala abin nan ba, sai dai kada a yi abin da sentiment. Kun gane ko? Allah ya sa mu dace. Abin da na faɗa daidai Allah ba mu ladar shi, kuskure ya Ubangiji ka shafe cikin zukata ya gafarta muna, sai in wani sati insha Allah. Magana biyu zuwa uku nake son in yi. Na ɗaya, maganar 'yan majalisa da muka fara cikin karatu. Ya kamata 'yan majalisa su san cewa ko su san abin da ya kawo su a majalisa. Wakiltar jama'ar su da wakilta al'umma ko jama'ar Najeriya baki ɗaya. In ko har wannan shine babban aikin su, su zo su wakilce su, su kare haƙoƙinsu, su yi masu doka. Za mu ga da yawa 'yan majalisar mu ko dai ba su san aikinsu ba, ko kuma suna misplacing in priority, ko kuma son kai ya shiga da son rai ciki. Saboda yanzu idan muka kula, na yi sampling ɗin da yawa cikin 'yan majalisar mu, wasu su ko zuwa majalisa ba su yi. Da sun fito gidajensu suna ofis ɗinsu. Dalili su suka sani. Wani capacity ne baya da, ko shirme ne yake gani ake yi a majalisa, ko bai da lokaci ne na halartar majalisa, ko yana jin ganin cewa in ya zo za a ɗauke shi ba kowa ba, yanzu ya yi gwamna, ya yi minista, ya yi mai, yanzu za a yi mashi abin da bai dace ba. To ko dai meye dalilin ka kai ɗan majalisa, Sai in ce ɗan majalisa ne, ina nufin sanatoci da me da House of Reps. Don Allah, in ba ka iya zuwa ka wakilci mutanenka, shekara ɗaya aka yi, muna roƙonka don Allah ka aje aikin nan, ka yi resigning, a zo a zaɓo waɗanda za su ga ba alfarma suke wa mutane ba, bal ma mutane ne suka yi musu alfarma suka zo su zo su yi aikin nan. Saboda yanzu fa mun fi buƙatar 'yan majalisa fiye da kowane lokaci. Mun ga abin da ake nufi da wannan al'ummar tamu ta Arewa. Mun ga yadda ake kawo tsare-tsare da gaugawa. Yau shekara ɗaya, wannan shekara ɗaya ta zama kamar shekara 8, babu ƙaƙƙautawa irin yadda ake kawo bills ana son a shigar da su, wanda a ƙarshe wannan bills, in ba mu sa ido ba, ba mu lura ba, za su cutatar da al'ummanmu. Ku duba cikin wannan shekara ɗaya ta wannan gwamnatin, mun dai ga na farko wannan abin da kuɗin da aka cire tiriliyan 15, wanda kowane region yana ya kamata a ce an ci kankana ma cikin wannan region guda shida, aka aje su a wuri ɗaya. Me 'yan majalisar mu suka ce? Shiru. Mala ya ci shirwa. Na biyu, yanzu mun ga wannan bill ɗin da aka, duk da cewa an zo ana testing ground ne, mu mun sa abin da ake nufi, cewa wani darakta ne, tsohon darakta ko wani irin perm sec ko me, wai ra'ayin shi ne. Wannan ra'ayi, wannan magana ba magana ce ta wai tunanin mutum ɗaya ba, tsayawa ne intellectual suka tsaya suka yi wannan bill. An jeho shi ne a social media domin a yi sampling, a ji ra'ayin mutane, kuma Arewa ake hari. Na uku, mun ga wannan burtalin da aka kawo a wannan satin, wanda na fara baku bayani. Duka 'yan majalisar mu suna nan, sai 'yan ɗaiɗaiku waɗanda suke magana, waɗanda suka san abin da ya kawo su. Allah saka musu alheri. Ban cika son faɗin sunaye ba, irin Sanata Adamu Aliero, irin Sanata Danjuma Goje, irin Sanata Ningi, irin abin nan majalisar wakilai Kawu Sumaila. Allah saka musu alheri, sun yi abin da ya kamata. Mun gani wanda suke yi can ƙasa ƙasa, mu ba mu san su ba, Allah ya san su. In wani na yi can ƙasa ƙasa, tsakanin shi da Allah. Amma dai mu sani, 'yan majalisar mu, dole ku fito, ko ku tsaya ku yi tsayin daka, ku yi haƙurin duk wani temptation, ku yi haƙurin duk wani tozartawa, ku yi haƙurin duk wani abin da zai faru, yadda su ma babu kunya, babu tsoron Allah, babu gudu, babu ja da baya, kuma ku zo ku abin nan, ku tsaya a ku tsare. Nan muka yi magana ga ɗan majalisa, yan ana irin wannan zaman, wallahi ko sallah ce ya kamata ka jinkirta ta, kada ka je wajen da wai sunan sallah wai ana irin wannan sitting. Kaka yadda ka je sallah ana wannan sitting. Kun gane ko jama'a ko? Tsaya, wannan uzuri ne kake da shi, lalura ce kake da ita, ba sai ka je sallah ba. Tsaya ka tsare, fagen fama ne. Yanzu haka yake kamar yanzu kai likita ne, ka fafe cikin abin nan ɗan adam, lokacin la'asar ya yi, shin ka tsaya ka je ka yi sallar la'asar, ka dawo ka ci gaba da abin nan ɗinke mashi ciki domin ka yi sallah cikin lokaci, shi ya muhimmanci, ko ka tsaya dai ko da zai kai ka isha'i, in ka gama yi mai operation bayan isha'i ka ranka azahar, ka yi ranka la'asar, ka ranka magariba, ka ranka isha'i, wane fi? To 'yan majalisa, ku jinkirtar da sallar ku in ana wannan zaman. Ba ma sallah ba, mun faɗi nan, in har a matsayinku ba a ba ku dama, Allah wadan wannan zaman. Yanzu ba ku iya daga motion na cewa duk lokacin sallah a ba ku 15 minutes ku je ku yi sallah ku dawo, wanda kuna da number ta wadda za a iya mutunta ku akan wannan, babu wanda zai iya tada wannan motion a majalisa. Coming back to maganan mu, Mun ga wannan, mun faɗi abubuwa guda uku ko? Na huɗu muka ce cattle abin nan burtali ko creation in states. Ba wani region wanda baya agitation na neman state a ƙasar nan. A Kano mun san akwai ɓangare da suke neman state. A Katsina akwai Karaɗuwa, wanda in neman state ne a ƙara state, mu mun fi su cincinta in terms of landmarks, in terms of yawan mutane mun fi su. Neja ga ta wannan yawa, in ana maganar landmarks nata ya fi ƙarfin wata state kusan guda huɗu ko biyar a ƙasar kudu. Amma yanzu single-handedly wani shi zo da bill, ku ɗan na Funtuwa bai zo da na Karaɗuwa ba, na Kano wanda suke abin nan ba su zo da nasu ba. Kuma yanzu an ce an yi first reading, second reading, za a muna ji muna gani wannan bill ɗin ya tafi shi kenan. Zama na tumasanci. Don haka muna kira gare ku, ku ji tsoron Allah. Wala wannan ɗan lokaci ne. Wai shin wai ku ba ku ɗaukar tarihi idan ka ko da yaushe ko ka shiga National Assembly ba ku ga? Wallahi don ni shiga National Assembly, wannan hotunan nake gani na su Okadigbo, wani iri wani iri, duk ba su nan fa. Ko dai mutum bai mutu ba, ya mutu ma duniya. Kusan abin da wallahi bai ta ƙoƙarin wai abin. Sannan kuɗin da zaka tara kuɗin ne, ka je Gudu yanzu ka gani gwamna nawa yake nan kwance a Gudu, permanent secretary nawa yake kwance a nan Gudu, director finance, admin and finance nawa yake kwance a Gudu, sarki nawa yake kwance a Gudu, malami nawa yake kwance a Gudu. To ina amfani? To don haka muna kira gare ku, ku ji tsoron Allah, ku yi abin da ya kamata, ku zo ku haɗa kanku, ku zauna ku yi karatun ta natsu. Wannan abin da ake nufi kafin ku shiga majalisa, ko ƙiyayya ko mutum ka saki mata ya aura kai ɗan majalisa, wallahi ku zauna yanzu, ba magana sakan abin nan wai ka ƙiyayya ta abin nan ko ta gaba ko yanzu ya zama iya ruwa fid da kai. Kun ga dai abin da ake nufi. Fatar Allah ya sa su ji, Allah ya sa su yi abin da ya kamata. Abu na ƙarshe da yake lokaci yayi, na ce abu uku za mu tsaya ga abu biyu. Malamai ya kamata su ji tsoron Allah. Ina fatar wannan saƙon ya kai gare su. Mun sha faɗa a nan kuma na sha yi musu a video clips. Ni ina ganin wannan rikicin da malamai ke yi tsakaninsu da raddi wa juna, ‘ya'yan annabi suna abin nan, iyayen annabi suna wuta ko ba su, ba shine priority ɗinmu ba, ko kusa ba shine priority ɗinmu ba. Da wasu rikice-rikice da wani abubuwa, mu zo mu fuskanci abin da ya kamata. Na farko, gwamnati mu gaya mata tsakani da Allah. Ta sani, mu ƙara faɗa mata halin da mutane suke ciki na wahala. Malamai, abin da sani faɗi wannan, sun yi shiru, ko dai ba su goyi bayan gwamnati ba, kuma a shiru. To a ji tsoron Allah, a faɗi gaskiya, a faɗa ma gwamnati. Wanda suka ce kuma suna zuwa su ga gwamnati, su zo su faɗa ma al'umma: mun je mun ga jami'an gwamnati, ga abin da muka faɗa musu, ga abin da suka gaya mana. Don kusa akwai waɗanda suka ce ba a faɗa ma gwamnati gaskiya, musamman akan mimbari, wai a bari su su faɗi. To sun in kun faɗa, ku zo ku faɗi. Abin da sa ce haka, satin da ya gabata na haɗu da wani babban jami'i na gwamnati. Ya ga min cewa ana zama da malamai, har yake tambaya ta, me yasa malam ba ni ganin ka? Nace ba a gayyata ta dan ba irin ra'ayin ba. Zaton suka in na zo zan yi ɓaran ce. To don haka su ji tsoron Allah. Wallahi babu wani abu da zaka samu kuma babu wani abu da zaka rasa. Babu wani, in dai wai kana ganin ɗan abin da ake baka ko a kai ka hajji ko ni, wallahi baka zama kowa. Ni dai da irin wannan, ni dai ban ga wanda ya zan wani malami da ya arziki ba. Ƙwamma ma ka zo ka faɗi gaskiya, ya zama kana da hujja wajen Allah. Yanzu ana cikin wannan wahala, talauci na guga ɗuwawun mutane, Wai sai ga mutum masallaci, wai ga abin da ya kamata ya yi magana, ana misplacing ɗin priority, ya zo yana wai falala wani abu, wai falalar kaza. Falala fa mun shajin ta da shi tun da ni tashi, falalar kaza ake faɗa. Billahi lazi. Kuma har yanzu falala ake. A'a, abin da annabi ke yi da sahabban shi, abin da ake ciki shi ya kamata ku yi addressing. Mun ga abin nan, shi mai mulki a koda yaushe yana buƙata a faɗa mai gaskiya domin ya gyara. Kuma idan ba ku faɗa ba, da mu da ku duk wahala za a sha. Mai mulki wallahi matsalar mai ba matsalar shi bace, matsalar wuta ba matsalar shi bace, abin da zai ci gidan shi ba matsalar shi bace, zu asibitin da zai je ba matsalar shi bace. Don haka ku faɗi gaskiya. Duk wani rikici da misplacing in priority, to Allah ku bar shi. Allah ya sa sako kai gare ku. Maganar wani, wannan ya ɗauki wannan gefe, wani ma in ka duba majalisin shi ya mai da majalisin shi comedy, wani jawo rikici, wani abin nan. Ka faɗa mutane gaskiya. Allah ya sa mu dace. Ina ganin sai mu dakata a nan, lokaci ya yi ko? To, su ba na'am. To, ina ladan yake? Wa alaikum salam. Da so ko eh? To, babu minti ɗaya.
Abin da ke son magana kan shi ne
Eh.
Saboda ni abu yana bani mamaki mu na arewacin Najeriya ya Shin asiri ne aka zo aka yi mana gaba ɗaya dukkan mu da suka zauna?
Mm.
Menene amfanin gwamnoninmu na arewa? Menene amfanin zaɓen su? Me ya kamata su yi? Ɗan majalisa me ya kamata su yi? Jiya ina sauraron na na so a Lagos.
Ina ladan yake?
Sannan ga bayanin an tsaye da aikin mai wanda Buhari ya yi kawowa na Bauchi. Kowa ya shiru ana. Jiya ina ji a Trust TV da Liberty TV.
Ya zo ko? Ok, ce mai tsaya tsaye wajen ladanci ne. Ce mai.
Malam, shin menene ya same mu arewa?
Eh.
Ba abin da muke so sai zalunta kawo.
Yani eh, okay. Okay to. Idan zan
Ba abin da muke so sai zalunta kawo kan waɗannan muhimman abubuwa ne wanda yake dole ne a magana kansu.
To.
Yanzu malaman mu da ke magana.
Eh.
Ya kamata a ce akwai ƙungiya ta malamai mu na arewa nan wanda idan abu ya dame mu za su zo su confronting da ainihin shugaba ko shugabanni su nuna musu gaskiya al'amari, amma da suna malaman mu ba su yi.
Allah ya sa mu da jazakallahu khair. Wannan duka saƙon da muka kun dai ji bayan da ya sa. Eh.
Babu yayi.
Allah, na'am. Allah ya sawaka. Allah ya sa mu dace. Fatar bayanan duka sun isa ga mutane, kuma muna fatar na ga wasu honorables nan zaune. Don Allah gudunmuwar da za ku ba da wannan bayanin da kuka yi da ni, don Allah ku isar da sako gare su. Don Allah ku isar da sako ga 'yan majalisa. Don Allah mu kan malamai muna nan, duk damar da muka samu za mu aika musu. Amma dai 'yan majalisa, don Allah ku gaya musu wannan saƙon. Allah ya sa mu dace. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.